Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na gode da wannan tambaya. Sunana Nura Aliyu Kabuga, ko kamar yadda wasu suke kira na Dr. Nura Kabuga. Kuma ni haifaffen ɗan Gusau ne. Kuma game da karatu, zan iya cewa na fara da karatun Kur'ani kamar yadda yake al'ada a ƙasar Hausa. Na yi karatu na a Islamiyya da kuma zaururruka. Zan iya cewa na yi karatu a Hizbun Rahim a nan ɗan Dutsen Gabas da Nurul Auladi a nan ɗan Dutsen Gabas. A nan na sauke Alkur'ani bayan da kuma wasu littattafai na addini. So bayan haka kuma na fara karatun zamani, inda aka saka ni a Army Children's School nan Tudun Wada Gusau, kuma a nan na samu shaidar primary school certificate. Daga nan kuma na zarce zuwa Sambo Secondary School Gusau, inda na samu shaidar senior secondary school certificate. Bayan na gama, na tafi Sokoto Shehu Shagari College of Education. A nan na samu shaidar certificate na NCE. So daga baya kuma na nemi admission a Jami'ar Bayero, kuma Allah ya nufa na samu. Na fara karatun tattalin arziki a nan. By 2009 na samu shaidar BSc Economics certificate. So bayan haka sai na tafi bautar ƙasa a Kaduna, Finbank Sabon Tasha. Na yi bautar ƙasa ta a banki, kuma between 2009 da 2010 na gama bautar ƙasa na. Bayan na gama bautar ƙasa, na yi tunanin komawa na yi digiri na na biyu. A nan na koma Jami'ar Bayero again, sai na samu na yi Masters in Development Studies. Na fara shi 2010, kuma by 2011 na gama. To bayan na gama 2011, sai kuma na yi sha'awar komawa in sake wani digiri na biyu ɗin. Sai na fara na, saboda wancan masters ɗin da ni akan development studies ne, wani specialization ne, kuma sai na ce to bari na yi MSc Economics again. So a nan kuma na fara shi 2012, kuma by 2014 na kammala a cikin shekara 2. So bayan na kammala kuma sai na yi sha'awar wani digiri ɗin na biyu akan environmental management, saboda ina da sha'awa akan harkar environmental economics da energy. Sai na je na enrolling, na fara kuma 2014, by 2015 na gama shi. Bayan na gama, sai kuma na ce bari in fara digiri na na uku. Na fara digiri na na uku a 2015, kuma da ikon Allah by January, ko in ce 2018, na kammala wannan digiri ɗin na uku, PhD. Na samu PhD na economics. So bayan na gama kuma Allah ya nufa na samu scholarship na zuwa ƙasashen waje, sai na zarce zuwa Birtaniya, a nan a UK kenan. Sai na tafi University of Leeds, na sake wani digiri ɗin na uku, kuma Allah ya sa kwanan nan na kammala insha Allah. To wannan shine a takaitaccen tarihi na da kuma karatuna. Na fara tunanin kafa wannan Kabuga Prize for Excellence ganin yadda mahaifina marigayi Alhaji Aliyu Muhammad Kabuga yake da kishin ilimi, yake taimakon al'umma, kuma yake son ya ga cewa mutane sun samu ilimi mai inganci. Na san irin taimakon da yake yi, na san waɗanda yake taimakawa, waɗanda kuma ya taimakawa, duk na san su. Sannan kuma ni kaina na ɗauki ɗamarar taimakon ɗalibai da al'umma baki ɗaya. Zan iya cewa ma na fara hakan ne tun ina malami a Sambo Secondary School, inda ina form master, kuma akwai waɗanda da yawa na taimaka musu wajen biya musu PTA, kuma saboda ganin cewa iyayensu ba sa da ƙarfi kuma za su iya samun matsaloli a wajen karatunsu. Kuma yanzu haka akwai waɗanda nake ɗaukar nauyinsu, nauyin karatunsu, kuma ba daɗi a bayyana sunansu saboda ba sa son a bayyana sunansu, kuma na yi alƙawarin zan riƙe sirrinsu har abada. Na kuma yanke shawarar bayyana wannan Kabuga Prize ne saboda jama'a su sani, saboda a ƙarfafa wa matasa gwiwa su san cewa karatunsu yana da muhimmanci. Na yanke shawarar bayyana wannan kyauta Ga al'umma a fili saboda in zaburar da matasa da iyaye baki ɗaya. A tunanina, idan al'umma tana daraja ilimi, tana nuna muhimmancinsa, kuma su ɗalibai da matasan da ke karatu idan suka ga ana daraja su kuma ana nuna irin ƙoƙarin da suke yi da ƙwazon da suke yi yana da muhimmanci, hakan zai ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Sannan kuma burina a rayuwa shine na ga cewa mutane, al'umma suna rage-rage wajen taimakon matasa saboda su samu ingantaccen ilimi. Hakan zai taimaka wa al'umma, zai taimaka wa ƙasa kuma zai kawo ci gaba. A gaskiya zan iya cewa mun bi hanya mafi inganci wajen tantancewa da gano wa ya ci kyautar nan tamu. Kuma abin da muka fara da shi shine muka ce duk wani wanda ya fito daga cikin garin Gusau, kuma idan mutum ya ci maki 220 ko fiye da haka a wannan jarabawa da aka yi ta bana ta UTME JAMB examination, zai iya cika fom ɗinmu. Daga ƙarshe mutum 15 suka cika fom ɗinmu, kuma bayan mun tantance muka gano ita Khadija Ismail Jibril ita ce mafi sakamako a cikinsu. Kaga ita mace ce, kuma mu daman burinmu shine mu tallafa wa al'umma ba tare da la'akari da jinsi ba. Lallai Khadija wadda ta ci wannan kyauta, a lokacin wannan taro an ba ta takardar karramawa, ko na ce certificate of recognition, sannan kuma an girmama ta a bainar al'umma a lokacin gudanar da wannan taron gidauniya. Sannan kuma mun ba ta kashi 75 na 150,000 ɗin da muka mata alkawari. Kuma muka ce idan ta ci CGPA 4.00 a shekarar ta na farko, za mu ba ta 25% da ya rage na kuɗin da muka yi alkawarin za mu ba ta. Ba ita ba kawai, mutum 14 da ita kanta mun yi alkawarin cewa idan a shekarar farko suka samu CGPA 4.00, za mu ba su 30,000 30,000. Sannan kuma idan sun ci gaba da samun 4.00 har su gama jami'a, kowace shekara suka samu su sanar da mu, za mu ba su 30,000 30,000. Idan za mu iya tunawa ko za ka iya tunawa, wata ɗaya ko wata 2 da suka wuce kafin a yi JAMB examination ɗin nan, mun ba da free JAMB form a unguwarmu ta Ɗan Dutsen Gabas. Hakan yana da tasiri wajen ƙarfafawa matasa su nemi ilimi. Babban burin wannan gidauniya shine ƙarfafa ilimi, ƙarfafawa mutane, matasa, musamman ɗalibai, da kuma taimakawa wanda ba su da galihu saboda su samu damar zuwa makaranta. Wannan gidauniya za ta ci gaba da ba da tallafi, za ta ci gaba da karrama ɗalibai da al'umma, kuma za ta ci gaba da ba da horo ga ɗalibai. Wannan buri ya ginu ne saboda muradin da mahaifinmu yake da shi, Alhaji Aliyu Muhammad Kabuga, wanda shine taimakon al'umma, ciyar da al'umma gaba, da kuma burin cusa kishin ilimi a zuciyoyin al'umma da matasa. Babban burinmu shine wannan gidauniya ta zama ginshiƙin kawo wani sauyi a cikin garin Gusau da kewaye. Sannan kuma muna da tunanin cewa idan an ci gaba da ƙarfafawa matasa, ɗalibai akan karatunsu, hakan zai zaburar da su kuma ya sa su dage wajen neman ilimi kuma su zama the best. Sannan kuma muna da burin ci gaba da taimakawa wajen ganin cewa an rage yawan ɗaliban da suke barin makaranta saboda matsalolin tattalin arziki. Sannan kuma za mu ci gaba da taimakawa wajen ganin ɗalibai da matasa sun samu ƙarin guraben shiga jami'o'i da colleges. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu ƙara ƙarfafa da kuma faɗaɗa wannan tsari. Sannan kuma za mu nemi taimako da haɗin kan hukumomi Da kuma masu ruwa da tsaki. Saƙona shine matasa da ɗalibai da ma al'umma kar su karaya wajen neman ilimi. Ilimi shine ginshiƙin neman arziki. Ni kaina na sha wahala wajen neman ilimi, amma ban karaya ba. Babban abin da mutum ya kamata ya yi shine ya dage, ya zama mai gaskiya da haƙuri. Allah zai taimake shi. Ilimi har yanzu shine babban makamin da mutum zai yi amfani da shi wajen canza rayuwarsa. Ina da buri, ina da fata cewa wannan kyauta ta Kabuga Prize ta zama mafi ɗaukaka, mafi girma a fannin ilimi a cikin garin Gusau, Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Ina da burin cewa mu ga mun faɗaɗa wannan kyauta, mun ci gaba da taimakon ilimi, mun ci gaba da taimakon al'umma, mun ci gaba da taimakon matasa, mun ci gaba da taimakon ɗalibai ta yadda za su cimma burinsu na samun ilimi mai inganci. Ina fatan Allah ya saka wa duk wani wanda yake taimakon ilimi da alheri.